Tunda dama ita Malin kacokam tsaronta ya zama hannun su ko ƙasashen nan suke wanda ke aiki bisa ɓangaren arewa ko kuma ɓangaren su sojojin na 'yan banga da ke kama. Ina ga yana ɗaya daga cikin abin da ya sa raunin aka yi saurin ganin shi, kuma da matsaloli wanda ke da kwai na cikin gida wanda suke da na aiki da yarjejeniya ta birnin Algiers wadda suka yi tare da 'yan tawaye bugaje. Don ku ina ga wannan abubuwan sun taimaka ƙwarai.
Wannan na nufin kamar a halin yanzu ƙungiyar ta IS na ƙara dannawa zuwa kudancin ƙasar ta Mali ne daga arewa.
Ita IS ta yi karkata ƙwarai bisa kamar ta yo arewai da kuma abin da ya kai iyaka da jamhuriyar Nijar, amma ita waccan ƙungiya guda ta JNIM ita ta hi dannawa ƙwarai, ta hi ɗauka falfajiyar hilaye ƙwarai, abin da ya danna ya yi kudu.
Amma ana kwatanta cewar kamar hukumomin Mali nan tun bayan juyin mulkin da aka yi suna samun nasarori sakamakon tsaurara matakai da suka yi, samar da kayan yaƙi da dai ƙara baiwa dakarun ƙasar horo.
Kasan yaƙi di irin da za a samun kayan yaƙi, in dai babu soji ƙasa a wurin da ya kamata ya kasance, ko da halbawa za ku yi daga nesa, to ya kamata a ce akwai soji ƙasa. To yana ga wannan matsala ita ce. Amma yanzu wataƙila abubuwan da ke iya canzawa bayan juyin mulkin da aka yi Nijar, kuma haɗakar da aka gani bayan mutuwa ita G5 Sahel, da kuma har ita Malin da Burkina sun kawo su kayayyakin su sun girke a jamhuriyar Nijar, saboda Nijar ita ta yi kusa da arewacin ƙasar inda yake fama da wannan matsaloli. To wataƙila zai ba Malin dama ta riƙa yin operation daga cikin Nijar, kuma su riƙa yin operation ta haɗin gwiwa tsakanin ita Nijar inda Burkina, saboda can baya wasu abubuwa ne wanda ba a yi ba.
Gashi kuma ana wani lokaci na tsamin dangantaka tsakanin ƙasashen nan na Sahel da ƙasashen da suka girke sojoji da suna yaƙi da ta'addanci.
Eh, babban magana ita ce, ita dai horon shi ba za ta bar Nijar ba dan Allah da Annabi, kuma diyan da za ta yi na ta naɗe tabar makumyan nan da hauka sai ta yi shi, saboda na ɗaya ta ji zahin abin da ya faru Nijar, ba ta gazawar shi ba, kuma bata so ba ya faru. Kuma magana a tambaye ta ta yi ta juya baya ta bar uranium sojojinta da ta kawo ta girke cikin yankin, a ce kawai yau duka wannan abu ya ƙare, wani abu ne wanda sai an zira ido kware, kuma dole mutane sun yi taka tsantsan kar su ba horon shi damar ta shiga yaƙi da.
Tun a washe garin juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2023 ne ƙasar Faransa ta rufe ofishin jakadancinta da ke birnin Yamai bayan da wasu masu zanga-zangar goyon bayan sojojin da suka hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum suka afkawa ofishin jakadancin Faransar da nufin yin turda abin da suka kira shishigin da take yi wa al'amuran cikin gidan Nijar a ƙoƙarinta na ci gaba da yi wa ƙasar mulkin mallaka. To sai dai makonni 3 bayan faruwar wannan al'amari, ɗaruruwan ɗaliban da suka samu gurbin karatu a jami'o'in Faransar sun faɗa halin damuwa sakamakon rashin samun takardar biza, kamar yadda shugaban ƙungiyar 'yan Nijar mazauna Faransa, Adam Umaru, ya bayyana a hirarmu da shi ta waya.
Yanzu zaman da aka ciki, ɗalibi wajen 450 ba su san me aka ciki ba, su da labarin komi, kuma nan da mako 2 nan ana koma karatu, to ba su san kaka ake ciki ba. To shine yanzu muke ta kokowa mu mazamnan nan Horanshi mu kama musu daga nan Horanshi ko daga can ambasad ɗin Horanshi can Niger su ba da amsa, su gaya ma yaran kaka aka ciki, saboda yaran su san bisa ni suke ciki ko. Saboda kuma nan jami'o'in university inda ake jiran an makarantar mu, kuma in mutum ya zo da leta ba su yarda kwa.
Ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa wato USN, a cewar kakakinta Mulul Efred Alasan, na bin diddigin wannan al'amari don samar da mafita ga makomar waɗannan ɗaruruwan ɗalibai da ke cikin halin ƙila wakala sanadiyar tsamin dangantakar Faransa da Nijar.
Mun tambaya ta bakin su wannan wakilan namu na makaranta Nijar wanda a can ƙasar Faranshi da Turai, mun ce musu su tambaya wajen lakulolin da suka riƙe sunayensu, a ɗan ba su ɗan dama na lokaci zuwa gaba kaɗan wanda zai sa su ƙara shishirya takardunsu da biye da duka al'amura na harkokin tahiyarsu.
Yawa, a nan gida ba ku tuntuɓi hukumomin ilimi mai zurfi ba dangane da wannan al'amari?
Jiya ma muna nan mun yi rencontre, mun yi babban muhawara tun da sai har da maraice tare da sabon minista mai kula da ilimi mai zurfi. Mun kwatanta mishi, ya jaddada mana da cewa.
In Allah ya yarda, cikin kwanaki na tahe za su samu su magance wannan al'amarin. Su kuma wannan 'yan makarantar Nijar wanda suke son su kai can Turai su karatu, wanda dose in su ma har an yi acceptance shi, su dan dakanta. Da yanzu duka hanyoyin jirgin sama duka an rihe. Duk yadda za a yi, in ma za su yi fase ta wata ƙasa daga nan sai su tafi, sai a ga yadda ya kamata a yi. Kuma kahin nan hukumomin mu na ƙasar mu ta Nijar su diddiba su gani yadda za su yi don saboda a tura su sai su karatu.
Matakin rufe iyakokin Nijar da ƙungiyar CEDEAO ta ɗauka a wani ɓangare na jerin takunkumin da ta kakaba wa ƙasar bayan da soja suka yi juyin mulki, da matakin rufe sararin samaniyar da majalisar CNSP ta ɗauka don daƙile dukkan wani yunkurin kai farmaki kan shugabannin juyin mulkin, abubuwa ne da manazarta ke ganin idan aka ci gaba da tafiya a haka ka iya shafar sha'anin karatun ɗaliban ƙasar da ke jami'o'in ƙasashen waje. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka.
Ranar Juma'a da ta gabata ne hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa a Najeriya, wato EFCC, ta ce ta kama wasu mutane 23 da take tuhuma da aikata ayyukan zamba da yaudarar al'umma ta amfani da hanyar sadarwa ta yanar gizo a Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya. Mutanen da aka kama da suka kasance daga manyan ƙabilun Najeriya, wato Hausa, Yoruba da kuma Ibo, an lura da cewa suna bushasha ne da kuɗi, abin da ya saɓawa hankali, abin da ya sa hukumar ta yi musu daren mikiya kuma ta kama su, kuma yanzu haka tana kan binciken su kafin ta gurfanar da su gaban kuliya idan ta same su da laifi. Na yi ƙoƙarin jin ta bakin hukumar ta haujin kakakinta Kamilu Ibrahim, amma dai abin ya ci tura. Na tuntuɓi masana harkar sadarwa ta yanar gizo akan ko me wannan ke nunawa.
Sunana Nasiru Cindo, kuma ni malami ne da yake koyar da ilimin kwamfuta a makarantun sakandare da suke nan jihar Sokoto, kuma ni memba ne na ƙungiyar Arewa Computer Library. Kasantuwar mahi yawancin waɗanda an ka kama 'yan matasa ne gaba ɗaya. So wannan yana alamta ma al'umma da kuma gwamnatoci da dukkanin wasu masu hannu ga shuni masu ikon gudanarsuwa a jiha ko a matakin ƙasa gaba ɗaya, shine ya kamata a ɗauki matakan da za a iya sake gina zukatan matasa akan abubuwan da suka kamata. Saboda ba komi ne matasan suke fama da shi ba in ba mutuwar zuciya ba. Mutuwar zuciya ita ce ta haifar da wannan tunani na banza.
Masu sharhi akan lamurin yau da kullum kamar Malam Bashir Acida na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto na ganin cewa wannan abu ne mai illa sosai.
In ka lura yanzu ayyukan wannan hukuma ta EFCC ta matsa musu a inda suke a kudancin ƙasar nan. To yanzu suna ganin cewa kamar arewa wani wuri ne wanda za su iya waton dawowa komai da kayansu domin su dinga ayyukansu ko su ci karensu babu babbaka. To wayannan al'amura suna da ban tsoro ƙwarai, domin suna da ɗimbin matsaloli ga ita jihar da kuma al'ummar da suke ciki da kuma makoma matasanmu.
Masanin sadarwar yanar gizo kuma babban sakatare na ma'aikatar da ke kula da fasaha sadarwa ta zamani a Sokoto, Nasir Daniya, ya ce laifukan da ake aikatawa ta amfani da yanar gizo suna da yawa kuma sukan zo ta sigogi daban-daban.
A taƙaice ma, ka yi amfani da social media ka je ka yi ma wani cin fuska ko zagi ko ɓatanci da wasu kalamai waɗanda ba daidai ba ne, ƙarya ce kai shi kan shi yahu yahu ne. So in EFCC ta kama ka, za ta kama ka ta yi yadda take kama 'yan yahu yahu. So shi ma cyber crime, sai dai yana da bambanci. A wasu abubuwa, wasu crime da za a yi waɗanda tsakanin mutum da mutum ne, sannan akwai waɗanda kuma criminal ne.
Wannan dai ba shine karo na farko ba da aka kama masu irin wannan ɗabi'ar a Najeriya, musamman a kudancin ƙasar, abin da wasu jama'a ke gani yana da kyau mahukunta su ƙara tashi tsaye wajen maganin waɗannan matsalolin. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
Rashin amsa gayyatar da ministan harkokin wajen Nijar ya yi wa jakadan Faransa Sylvain Itté domin ya amsa wasu tambayoyi a jiya Juma'a 25 ga watan Agusta ya sa ofishin ministan gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar Nijar bashi umarnin ficewa daga ƙasar kafin shuɗewar wa'adin kwanaki 2, wato awoyi 48, kamar yadda yake rubuce a takardar da aka aike wa ofishin jakadancin Faransa da ke nan Yamai. Ƙungiyar M Sande, wacce ta juma tana fafutuka kan buƙatar ganin Nijar ta ƙwatar wa kanta cikakken 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka, ta yaba da wannan mataki. Falmata Taya kusa ce a M Sande.
Matakin ya yi daidai, in akwai fiye da haka ma ya kamata a ɗaukan mai shi, kuma an ma ba shi lokaci, ya ma daɗe da bai bar ƙasar nan ba. Saboda duk wani renin hankali da Faranshi take ma Nijar, jakadan nan shi ma wani babban ƙwaro ne. Tunda har ya samu lokaci ya ce ma mutane Wai ruwan da muke sha a Nijar ruwan Turai ne ko kuma ruwan Faransa ne.
To sai dai ra'ayoyi sun sha bamban akan wannan batu, domin a ra'ayin wani jigo a jam'iyyar PNDS Sahanin Muhammadu, an yi kuskure wajen yanke wannan shawara.
Abu ne wanda yake tabbatar da cewa da ba su gane ya ne ƙasa take tafiya ba kamar irin Nijar. Ba ka tasowa haka nan kawai ka ce za ka ɗauka irin decision irin wannan haka nan kawai kamar dai kayan wasa. Abu yana son nazari saboda ƙasa ce, saboda akwai waɗanda su an ce musu kawai Faransa kawai shikenan sai su, saboda wannan ne wasu suke goyon bayan su.
A martanin da ta.